You can do anything.
I can do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living thing?
Living thing or not living thing, that is why I'm not well. You can do anything.
I can do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living thing?
Living thing or not living thing, that is why I'm not well. You can do anything.
I can do anything.
You never to say another and the reason. So everything has gone now.
Yeah, everything has gone now.
Fantastic now.
Yeah.
Never pose a mother like Lalami.
What do you understand about the living thing and not living thing?
Living thing or not living thing, that is why I'm not well.
Salamu alaikum masoyanmu, kuna tare da Musa Mai Sana'a. Fim ɗin nan naku dai mai dogon zango mai suna Kunnen Ƙashi yana nan a tashata Mai Sana'a Kano TV kaɗai, ita ce tashata. Yana nan yau ɗin nan da misalin ƙarfe 8 na daren yau mun ɗora muku episode 8, kuma daga baya za mu ci gaba da ɗora muku ragowar episode episode ɗin da misalin ƙarfe 8 na dare. Mun gode, mun gode masoyanmu. Wannan tashar ita ce dai ta Mai Sana'a Kano TV. Yanzu haka mun ɗora muku wannan shi fim ɗin mai dogon zango mai suna Kunnen Ƙashi a channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. Mun gode, mun gode, a sha kallo lafiya. Amma har yanzu fa maganar sai da masallacin nan tana nan, kuma maganar ƙarata da aka yi dole sai an dawo kanta. Na gode.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.